Rahim wa salatu wa salamu ala rasulillahi karim. Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. To a taƙaice, a dunkule, duk abin da ya kamata a faɗa malam ya faɗa, Allah ya saka masa da alkhairi. Yan uwa, ku gode wa Allah da ya kawo ku a cikin sunna, domin sunna ita ce hanyar tsira, hanyar da take ɗora mace akan addini, ba boka, ba ɗan bori, ba ɗan tsubbu, kuma ta samu nasara a duniya da lahira. Shi yasa ko soyayya ake, ahalus sunna sun fi iya soyayya. Ana ganewa? Yawwa, in kina so ki ga soyayya, ki samu miji wanda ya riƙe sunna, domin zai ɗauko hoton soyayyarsa daga gidan manzon Allah. Annabi saboda soyayya fa yakan ummuna Aisha ta sha ruwa ko wani abin sha a kofi, annabi ya karɓa ya sa bakinsa daidai inda ta sa bakinta, saboda an zama ɗaya. Annabi ya iya soyayya. Idan annabi za shi masallaci, ya yi alwala amma zai sumbaci iyalinsa sai ya je masallaci. Idan tana cikin al'ada, lokacin da ake kyamar mace ga waɗanda suke jahilai, annabi ba haka yake yi ba. Sai ya sa ta ɗaura izar, bayan ta ɗaura ya ainihin wasa da ita sauran sassan jikinta, banda ainihin abin da ya shafi cibiyanta zuwa gwiwa. Jama'a, duka wannan soyayya ce daga gidan manzon Allah. Don haka idan miji mace in ta yi rashin sa'a ta samu miji ba gidaje wanda bai iya soyayya ba, za ta wahala. Idan namiji ya samu mace ba gidajiya, ba ƙauya, wanda ba ta san soyayya, ba ta san gidan aure ba, ba ta san kanta ba, wannan yana ɗiban buhu-buhu na baƙin ciki. Ana ganewa? Eh, matar da bata iya soyayya ba, bata iya kulawa ba, wata mijinta zai tafiya daga nan zuwa Abuja, ba za ta kira ta ce my love, kana ina? A'a. Idan kaga ta kira shi, tattalin arzikinta ne ya ɗan tsaya, sai ta kira ta ce ba sabulu, ba omo, ba gishiri. Bi ma'ana ya kai lafiya, bai kai lafiya ba, wani hali yake ciki, ba ruwanta. Abin da ya dame ta, ba wannan nata da ta aje mai bata sabulu, to yanzu sabulun ya ƙare, ko wanda yake bata ɗan. Jama'a, muna ganewa? Mata, ku ne ƙashin bayan al'umma a wajen tarbiyya. Duk wanda ya zama ɗan ƙwarai daga hannun mace ya fito. Wai za ka ji ana cewa idan yaro baya jin magana ko ya lalace sai a ce ɗan mace ne. Haka ne? Wannan karatun a duba shi, akwai gyara. Mu abin da muka sani a musulunci, 'ya'yan da mata suka raina sun gagari duniya. Amma zan ba mu misali ɗaya ko biyu in wuce. Imamul Bukhari, mahaifinsa ya rasu tun yana ciki, aka ce yana yaro, da yake Allah ya azurta shi da mahaifiya ta gaske, shi uwa Allah ya bashi, amma ta gaske, sai ta ce tana son yaron ta ya gagari duniya a wajen me? Sara suka? A'a. Kwacen waya? A'a. Tana so ɗanta ya wa manzon Allah hidima. Don haka duk abin da ta mallaka a duniya sai ta karkata shi akan yaron nan. Imamul Bukhari ya haddace Ƙur'ani yana ƙasa da shekara 10. Ta sai da tarkacen ɗakin ta gaba ɗaya, ta ba shi kuɗi ya sanya cikin jaka, ya tafi neman ilimin hadisi wurin malaman hadisi. A yau gari ba zai waye ba, rana ta faɗi ba a ce rawahul Bukhari ba. Tun yana ɗan shekara 10 ya gagari malamai. Muhammad ibnu Ismail, Imamul Bukhari, goyon mace ne, ɗan mace ne, amma macen ƙwarai. Za ki zama irin wannan matar ko kin rako mata duniya? Wane za ki yi? Idan kina so ki zama irin wannan matar, ki je ki duba tarihinta. An yi mata masu amfani wayanda suka yi wa duniyar musulunci amfani. Mafiya yawan wani namiji da zaka ji ana ɗagawa wani babban malami, zaka samu maraya ne, a hannun mahaifiyarsa ya taso, amma mahaifiyar ta sha sunna. Don haka.
Kamar yadda muka sani, tarbiyya malamai suka ce wurin mutum huɗu take. Tarbiyya wurin mutum nawa? Jiha huɗu. Zan dunkule mana sai mu tashi. Jiha ta farko su ne uwa da uba. Su ne wa? Idan an haifi yaro, uwa da uba suke ba shi tarbiyya kafin su fito da shi waje. Idan ya fito waje, sai ya haɗu da makwabtan ƙwarai, domin aljaru qabla dar, ka nemi makwabcin ƙwarai kafin ka nemi gida. In ba haka ba, kana kullawa yana kwancewa. Ana ganewa? Yawwa, yanzu wanda ya maƙwabtaka da masallaci kullum yana cikin alheri. Wanda ya maƙwabtaka da makaranta kullum yana cikin alheri. Wanda ya maƙwabtaka da gidan giya, ni dai ban faɗi abin da zai ƙare ciki ba, amma ba daɗi. Ana ganewa ko? Makwabtan ƙwarai, makwabta na ƙwarai. Na uku sai malamai na islamiyya da na boko. Karatun boko musulunci ya kawo shi, shine karatun sana'a. Malaman shi kuma suna ba da tarbiyya idan fa su ma sun samu tarbiyyar. Sai malaman addini. Na huɗu shine gwamnati. A cikin hudun nan, duk wanda ya janye hannu daga tarbiyya an samu matsala. Idan uwa da uba suka janye hannu daga tarbiyyar 'ya'ya, suka ƙi biyan kuɗin islamiyya, to kuɗin da suka ƙi biya na islamiyya wata ran za su biya a police station wajen belin yaronsu, ko su biya a kotu, ko ma su ainihin sai likafani su binne gawan ɗansu da aka kashe ya yi sata. Haka yake faruwa ko ba haka ba? Kuɗin islamiyya ₦5,000 ne kacal, kin ƙi biya, ka ƙi biya, daga ƙarshe ka je kayo belin ɗanka 50,000, an ƙi cin biri, an ci me? An ci dila. An gane Hausa? Mu kiyaye wallahi. Idan iyaye sun tsayu akan tarbiyya, za a samu abin da ake so. Sai na biyu, makwabta, a ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala, wa ta'awanu alal birri wa taqwa. Muna gane wannan? Yanzu da za a ce a wata bola, ba fata nake yi ba, a wata bola a nan garin an tsinci jariri, sai a ɗora hannu a kai a ce wannan yaron an yi lalata ne aka haife shi aka yadda shi. Faɗin wannan magana kina da dalili? A gabanki akai? Ke dai kin ga yaro an yadda shi, kawai ki ɗauka yaro ne mutumin kirki, ka zauna lafiya. Mai littafin Minhajul Muslim, babban malamin musulunci a Sheikh Abubakar Jabirul Jazairi, Allah ji kansa, ya yi magana akan allaqitu. Allaqit shine tsintaccen yaro, yaron da aka tsinta. Ya ce allaqitu tiflun yujadu mambuzan fi makanin ma la yu'rafu lahu nasabun wala yadda ahad. In aka ce allaqit, wani yaro ne da aka tsince shi an yadda shi, mambuzan fi makanin ma, an yadda shi a wani wuri, la yu'rafu lahu nasab, ba a san dan wane ne ba, wala yadda ihi ahad, kuma ba wanda ya ce ɗansa ne. To wannan yaron menene hukuncinsa? Malam ya ce yana da hukunci guda biyar. Na ɗaya, yajibu akhdhuhu wa tarbiyatuhu. Dole mu ɗauko yaron nan da ke kan bola mu kawo shi gidajenmu, mu masa tarbiyya a ƙarƙashin faɗin Allah, wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Na biyu, wali annahu nafsun manfusa, ko nafs ne shi wanda yajibu saunuha, rai ne da ya dace ya wajaba a kare ran. Na uku, in wujida laqitu fi biladin islamiyya fa huwa muslimun walau kana biha ghairul muslimin. In aka tsinci yaron a gari irin wannan da yake garin musulmi, to yaron musulmi ne kawai, ko da a garin akwai waɗanda ba musulmi ba, kar a ce ai dan wata arniya ne, a'a, dan musulma ne, dan musulmi ne. Fa huwa muslimun walau kana biha ghairul muslimin. Na huɗu, in wuji da ma'allaki malun, idan aka zo aka tsinci yaron a gefe guda kuma akwai kwando da daloli da ɗan wasu rubuce-rubuce, ga daloli an aje tare da yaron, ashe mai kuɗi ne, unfika alaihi minhu, sai a ciyar da shi daga wannan kuɗin. Idan ba a samu kuɗi tare da shi ba, fa nafaqatuhu li baiti malil muslimin. Na biyar na ƙarshe, wato in ma tallaqitu, idan wannan tsintaccen yaro ya mutu ba a san kowa nashi ba, bai bar ɗa ba ko jika, gadon da ya bari sai a maida baitul mali. Dama baitul mali ya ɗau nauyinsa. Me yasa musulunci ya tsari ga ɗan da aka tsinta? Idan aka bar tsintaccen yaro ba a kula da shi ba, ya taso ya zama wani irin mujirimi, ya zama bala'i a gari, kowa sai ya ji jiki. Haka ne ko? Amma in aka dage zai iya zama malami.
Bahaushe ya yi wata Hausa amma kuskure ne, wai tsintattan mage ba ta mage, ba haka ba ne, tana yi. Tsintattan mage tana mage mana. Akwai wani bawan Allah da ya tsinci wani yaro, ko aka tsinci yaron aka rasa wa zai riƙe, shekara kamar 45 baya. Yana matashi bai auren fari ba, sai ya ce shi a bashi yaron yana so zai riƙe. Aka ce baka da mata, ya ce ana kusa aure. Aka ɗauki yaro aka damƙa masa. Yaro ya girma a hannunsa, ya sa shi makarantar addini da makarantar zamani. Wannan mutum ya haifi 'ya'ya karan kansa sun fi ɗa 40, amma duk cikin 'ya'yan bai samu mai jin kansa ba kamar wannan yaron da aka tsinta. Allah ya masa arziki, shi yake ɗauke da gidan da ƙannansa. Duk wanda ya je makaranta aka ce school fees, sai ya ce yayawa ne. Da yawansu ba su san ba ɗan gidan ba ne sai in magana ta taso, amma su a sanin su ɗan babansu ne. Saboda mai ikhlasi ya yi domin wa? Domin Allah. Kuma Allah ta'ala ce inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Allah ya ce duk wanda ya kyautata aiki ba mu lalata aikinsa. Idan tsintaccen yaro zai yi amfani, ina ga ɗan da aka haifa auren sunna. Don haka iyaye mata, ƙalubale gare ku, ku yi ƙoƙari ku kula mana da wannan albarka da Allah ya bamu. Haihuwar 'ya'ya ba aibu ba ne, haihuwar 'ya'ya ba aibu ba ne. A haifi 'ya'ya da yawa kuma a yi tarbiyya. Masu cewa kada a haihu da yawa, wanda ya ga an yi yawa ya rage kansa. Ana ganewa? Tai, to 'yan uwa, ana min ishara cewa akwai hadari sosai. To muna roƙon Allah ta'ala ya muku albarka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.